A dangane da batun Izzar So kashi na 111, masu saurare, ku gyara zama domin kallon bidiyon Umar Hashim, wato Lawan Ahmad, inda yake ba da sanarwa akan shirin Izzar So ɗin kashi na 111, ranar da za a sa maku shi. Kamar yadda kuka sani, an tafi hutu, kuma mun kawo muku rahoto akan tafiya hutun. A yanzu Umar Hashim ya zo da wata kyakkyawar sanarwa a dangane da lamarin da ke faruwa. Kamar yadda kuka sani, akwai wasu tashoshi waɗanda suke na wato 'yan piracy, wanda suke sata shirin Izzar So suke ɗorawa a tashar su domin rashin sanin 'yancin kai da kuma rashin sanin abin da ya kamata. Inda Umar Hashim a yanzu yake sanarwa a dangane da ran da za a sa muku shirin, da kuma duk sanda kuka gani wata tasha ko da mai suna Bakori ce ta ɗora, ƙarya ne. Ku ringa kula, Bakori TV a yanzu tana da subscribers miliyan 1. Don haka idan kuka duba kuka ga ba ta da subscribers miliyan 1, to wannan tashar ta ƙarya ce, ba Bakori TV ba ce. Ga dai abin da Umar Hashim ya faɗa, ku ji.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku fatan alkhairi. Ina son yin amfani da wannan dama in gaya ma mutane cewa kamar yadda muka sani, mun yi sanarwa mun tafi hutun sati 2 na Izzar So. Yau ba za mu kawo muku shi ba, wata Lahadin ma ba za mu kawo muku shi ba sai waccan ta sama. Saboda haka kada 'yan yaudara su yaudare ku su saka muku Izzar So kashi na 111. Makareta ne. Duk wani Izzar So da kuka an saka ko a tashar Bakori TV a yau dai ko sati na gaba, to makareta ne, mayaudara ne, yan farisi ne, tsinannu ne, matsiyata ne, barayi ne. Kar ku yadda. Saboda haka sai bayan wani satin za mu dawo, za mu ci gaba da ɗora muku Izzar So kashi na 111. Amma daga yau zuwa wani satin, duk tashar da ta ɗora Izzar So a kan YouTube channel, to ɓaro ne, tasha ce ba ta gaskiya ba ce ba, yan farisi ne kuma barayi ne. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
To masu saurare, kamar yadda kuka ji wannan sanarwa kenan daga bakin Umar Hashim, wato Lawan Ahmad, a dangane da abubuwan da suke faruwa. Kamar da kuka sani, a halin da ake ciki, wasu tashoshin waɗanda wasu suke buɗewa wanda ba su san 'yancin kansu ba, sai su ringa ɗaukan shirin tashar Bakori TV suna ɗorawa a tashar su, ko kuma su buɗe da sunan Bakori TV. To abin da za ku lura da shi a nan shine tashar Bakori TV, kamar yadda kuke gani haka, ku lura tashar tana ɗauke da mabiya miliyan 1. Har sai kun ga tashar mai ɗauke da wannan mabiyan subscribers miliyan 1, to ita ce asalin tashar Bakori TV. A nan kaɗai ake kawo shirin Izzar So. Idan ba nan ba, babu wata tasha da za ta kawo maku shi, sai dai ƙarya da za a yi maku. Babu shakka shirin Izzar So, ku ci gaba da bibiyarsa, shiri ne wanda yake faɗakarwa, yake wa'azantarwa da kuma gami da nishaɗantarwa. Kamar yadda ku sani, a cikin shirin babu shakka abubuwa da dama suna faruwa na turka-turka, kamar yadda muna kawo muku sharhi akan irin abubuwan da ke faruwa a cikin shirin. Kamar yadda kuka sani dai, a yanzu rigimar da take faruwa, wadda ku masu kallo kuke so ku gani me ke shirin faruwa a dangane da ita a cikin shirin Izzar So ɗin, shine rigimar da ta kunno kai, asirin Hajiya Sara yake shirin tonuwa a dangane da Aliyu ɗan Matawalle na ƙarya da ta je ta ɗauko ta kawo shi gidan Matawalle ba tare da sanin Matawalle ba, inda ƙarshe Habiba matar Matawalle, ko mu ce babar Hajara, ta ji a ranta cewar wannan ɗa ba nata ba ne, don haka ta rasa sukuni a ranta. Ƙarshe Hajara ‘yarta ta ga wannan hali da take ciki, take tambayar ta menene, inda ta gaya mata, ita kuma ta yi alkawarin gayawa mai girma Matawalle, inda ta gaya masa har mai girma Matawalle ce za a je a yi gwajin jini, wanda an je an yi gwajin jinin, sai dai kuma har yanzu sakamako bai fito ba. A yanzu sakamakon kuke jira ku gani domin ku ga shin wannan Aliyu asirin Hajiya Sara zai tonu ko kuma ba zai tonu ba. A yanzu ma tsira za ta yi. To fa babu shakka a yanzu Hajiya Sara ba ta da tsimi, ba ta da dabara a dangane da irin kutungwilar da take shiryawa. To fa a yanzu za mu iya cewa ƙarshen ta ya zo, domin Aliyu na ƙarya ita ta shigo da shi. Kuma yanzu idan aka yi gwajin jinin nan, babu shakka sakamako yana fitowa, Matawalle zai san cewar wannan Aliyun tabbas ba ɗansa ba ne. To don haka zai fara tuhumar Malam Hamza, shin wannan ɗa a ina ka samu shi? Kuma ƙarshe Malam Hamza zai ce Boda ne ya kawo mai shi. Don haka daga ƙarshe za a bi sarsala A gano cewar Hajiya Sara ce ma ta kitsa wannan abu. Kuma dama da an gano ba ɗansa ba ne ba, shi kansa Aliyun a yanzu haka a tsorace yake, domin kuwa da har ya batun zai gudu, to ana zuwa wannan asibiti idan wato sakamako ya fito, dole da kansa ma zai iya tona asiri, ko kuma ita Hajiya Saran ta guduma. Idan wannan sakamako ya fito, asirin Hajiya Sara ya tonu, to babu shakka ƙarshen ta ya zo a gidan mai girma Matawalle. Zai iya yiwuwa mai girma Matawalle ya sake ta. Sai dai kuma wani hanzari ba gudu ba, a yanzu shi kansa wannan Aliyun na ƙarya da aka kashi gidan Matawalle ba a san suwaye iyayensa ba, ba a taɓa nuno iyayensa ba. Shin ba zai taɓa yiwuwa ba kuwa a ce shi ne ɗan Matawallen na gaskiya? Shi kansa bai sani ba, ita ma Hajiya Sara ba ta sani ba. Komai mai iya yiwuwa ne. Zai iya yiwuwa gidan mahaifinsa aka kawo shi, bai san mahaifinsa ba ne, an kawo shi kuma a mazaunin na ƙarya. Sai dai kuma babban abin da 'yan kallo ku kuke kallo shine kuna da yaƙinin cewa ai Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle. Dalili kuwa, yanda kuke gani Habiba idan ta shigo, wato Habiba idan Umar Hashim ya zo gidan, take kasa sukuni, take jin cewar wani abu yana sukar ta tamkar ɗanta ne shigo cikin gida. Wannan abu da kuke kallo shi yasa kuke ganin cewar kamar Umar Hashim shine ɗan mai girma Matawalle. To masu saurare, wannan ba zai taɓa ga zama gaskiya ba har sai abin da ya bayyana muku a cikin shirin Izzar So ɗin. Wala Allah Umar Hashim ɗin ya zama ɗaga mai girma Matawalle, wala Allah kuma ba shi bane ba. Ta iya yiwuwa shi wannan Aliyun da kuke gani na ƙarya da aka kawo shi, ta iya yiwuwa shi ne. Wala Allah kuma duka su biyun ba su bane ba. Aliyun na gaskiya yana nan yana rayuwa a wani wajen daban wanda har yanzu ba a hasko shi ba. Komai mai iya yiwuwa ne. Shirin Izzar So dai babu shakka a yanzu ya ɗauki ɗumi. A ɗaya ɓangaren kuma ita kanta Hajiya Nafisa ta rasa tsimi, ta rasa dabara, ba ta ga tsuntsu ba ta ga tarko. Sannan tana neman ita kanta mafitar da take nema wanda za ta dawo ma'aikatar mai girma Matawalle. Ita kuma babban tsaikonta shine matuƙar Aliyu ya dawo gidan nan, ta tabbatar cewa tabbas kashinta ya bushe. Sai dai ita ma a yanzu bata san cewa kutun gwila aka shirya na shigowar Aliyu na ƙarya ba. Ta ga dai Aliyu ya dawo, amma har yanzu tana ta shirye-shiryen yadda za ta samu karɓuwa a wajen Matawalle. Sai dai kuma alamu na nunawa Hajiya Nafisa har yanzu bata gama gamsuwa da cewar wannan ɗa Aliyu na ƙarya na ƙarya ba ne ba. Sai dai alamu yana nunawa tana ganin kamar akwai kutun gwila Hajiya Sara a cikin shigowarsa. Babu shakka dai wannan kutun gwila dai tana dab da zuwa ƙarshe, domin makircin da Hajiya Sara ta daɗe tana ƙullawa na shekara da shekaru a yanzu zai zo ƙarshe. Wannan shiri na Izzar So babu shakka yana tallafawa al'umma wajen wayar da kan al'umma a dangane da lamura na addinin Musulunci. Babu shakka shirin Izzar So shine shiri na farko da ya zo wanda yake magana akan abubuwa na addini. Zai yi wuya ka kalli shirin Izzar So episode ɗin da aka saki a wannan sati ka ce baka amfana da wani ilimi da shirin Izzar So ya koyar ba, walau aya ko hadisi ko kuma zamantakewar rayuwa, dole za ka amfana da wani abu da shirin Izzar So ɗin ya koyar. Masu saurare, ku kasance mabiya tashar Bakori TV a kodayaushe domin kallon shirin Izzar So. Sannan kuma ku ƙara haƙuri a dangane da wannan tsaiko da aka samu na jinkiri wajen kawo muku wannan shiri na Izzar So na 111, duba da hutu da aka tafi. Ku sani cewa sai an samu lokaci ake zuwa a ɗauki shirin kuma a inganta muku shi. Dole sai an ɗauki tsawon sati 2 nan shine zai isa a kawo muku daidai yadda ya kamata, a tsaftace muku shirin kuma a wato ƙawata muku shi. Inda a yanzu wannan satin shine sati na ɗaya a cikin hutun da aka tafi. Lahadi mai zuwa ita ma tana cikin hutu, sai Lahadi ta sama za a kawo muku shirin Izzar So a tashar Bakori TV. Kamar da muka gaya muku, duk tashar da kuka ga ta ɗora Izzar So ba tashar bace ba, sai nan da zuwa Lahadi ta sama za a kawo muku shi kamar yadda kuka ji daga bakin Umar Hashim. To a saurare, me ra'ayinku a dangane da batun wannan shiri na Izzar So? Shin kun fi so a ce Lawan Ahmad ne ɗaga mai girma Matawalle, ko kuma a'a wannan Aliyin na ƙarya da aka kashi a mazaunin na ƙarya Shin kun fi so ya bayyana a mazaunin mai ɗan mai girma Matawalle, ita kanta Hajiya Sara bata sani ba, ko kuma a'a, wani can daban ya ɓullo a mazaunin Aliyu na ƙarya? Wanne ne za ku ke tunanin cewar hakan zai iya faruwa a cikin shirin na Izzar? Muna son jin shirin ra'ayinku akan wannan lamari, mun gode.